Kamar an ce Abi Bakrata mina na Allah ya amfana shekara wata kalma. Adadi da yawa malamai kaga wannan kai ya ba da baka da iko, amma a ce ga wani abu ya ci karo da dokar manzon Allah ya zo da ita, kana jin cewa wannan abin daidai na a saba manzon Allah, ai ba haka ake nufi ba. Yanzu ku diba, Kisra ba musulmi ba ne. Kuna fahimta? Sarkin Farisa ba musulmi ba ne, yadda an ka jibinta ba musulma bace, amma tare da haka manzo Allah ya ce duk mutanen da mace ta jibinci al'amarin su ba za su rabauta ba. Nan kalmar alfala, rabautar duniya da lahira manzo Allah ke nufi. Ina fatar an fahimta. Mala ya ce sai mi adabul qadi, la dubban da ya kamata alƙali ya siffantu da su. Dole na ya zama alƙali ya siffantu da wasu ladubba, ba zai zama daidai daga magarin mutane ba. Tunda can baya mun karanta sharuɗan alƙalanci, dole mutum ya zama mai ilimi, ba a sa jahili alƙali. To akwai ladubban da ya kamata ya ladabtu da su. Mala ya ce yajibu alal qadi, ya wajaba dole na ga alƙali an ya'dila bainal khasamaini, yayi adalci tsakanin masu husuma. Mutane guda biyu suna husuma, wannan babba ne, wannan ƙarami na, wannan dan daraja na, wannan baya da wata kima, to dole kai adalci. Menene adalci? Justice, daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa. Babu maganar cewa wannan bai da kowa, ko wannan bai da ƙarfin ɗaukar lauya, ko wannan ba kowa na ba. A'a, wajibi na gare shi an ya adila bainal khasamaini fi lahazihi wa labzihi wa majlisihi. Fi lahazihi, wurin kallo ne. Alƙali lokacin da yake zaune zai yi shari'a, ga masu jayayya guda biyu, an aje wannan wannan ɓangare, an aje wannan wannan ɓangare, to kada ya zama in ya dibi wannan shi dan yi murmushi, in ya dibi wannan shi mai wata doguwar harara. Fi lahazihi, ai ka san babu gaskiya. Mi anna hararar wanga, mi annawa wannan murmushi. In dai ka harari wannan, shi ma wannan ka harare shi. In kuma ka saki huska ka yi murmushi ga wanga, shi ma wanga ka yi mai murmushi. Shine mala ya ce fi lahazihi, a wurin kallo ne, wa labzihi, da wurin magana ce. Ba zai yi alƙali ya ansa wannan ya tashi wurin magana, alƙali ya mai magana da kalmomi masu sauƙi, kalmomi masu taushi, ya yi bayani, wannan na tashi, kai, yi bayani muka ce, ha? To akwai matsala kenan, wani abu ya shiga ƙarƙashin ƙasa, da kallo ne da lafuzza ne iri guda zai yi musu. Idan ma husuma ce suke an rasa gane mai gaskiya, alƙali na sun ya razana su, to duk su duka zai razana wa shi, wa wannan tsawa ya wa wannan tsawa. In ko magana ce ake son ta hito ba tare da barazana ba, yadda ya sauƙaƙa ma wannan ya sauƙaƙa ma wannan. Shine ma da ya ce wa labzihi wa majlisihi, da wurin zama ne. Kuna fahimta? Wurin zama ne. Me ake nufi da wannan? Ma'ana yanzu alƙali yana zaune wurin zama, ma'ana ba akwai canfa da alƙali ka shiga ba. To dole ya zama in ka ba wannan dama ka ba wannan dama, ba zai yi a ce wannan ya shigo ya gane ka ka hana ma wannan ba. Shine malam yayi bayani ya ce wadukhulu alaihi, da shiga inda yake. Mutane biyu masu jayayya, in har kai yadda wannan ɓangare sun ka shiga canfa sun ka gane ka, dole ka ba da dama waɗannan su shiga su gane ka. In baka ba waɗannan ba to ka ba waɗannan. To kun ga waɗannan siffofi na da suke ni, wai duk son akai ka ba wanda an ka kawo ƙara natsuwa, ya samu natsuwa cewa wannan wurin wuri ne na adalci. Amma tsakaninku da Allah haka ake? Mafi yawa abin da ka faruwa, Ga ka da gaskiya, ga wani mara gaskiya, wani da wani wuri yaka bugo waya ya ce ga yadda muka son a yi shari'an nan. Ka kamata yayi alƙali in ya san sunnar Manzon Allah shi mai tsawa, ya ce ba zan saba mu manzon Allah ba akan ka, saboda haka shari'an nan zan yi ta akan gaskiya, kuma ya kashe waya ya hita batu ne yayi ta kira ya ƙyale shi, ya girmama manzon Allah sama da shi. Kuna fahimta? Malaci an Abi Malih al-Hudhali qala, an Abi Malih, daga Abi Malih al-Hudhali qala, ya ce kataba Umar bin Khattab, Umar dan Khattab ya rubuta ila Abi Musa al-Ash'ari. Umar dan Khattab ya yi rubutu ta kanas ta Kano zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari, ɗaya daga cikin manyan qurra'u na zamanin manzon Allah. Yace mai amma ba'd, bayan haka, fa innal qada'a faridatun muhkama wa sunnatun muttaba'a. Wato fa innal qada, ka sani huwa alƙalanci, faridatun muhkama, farilla ce wadda tana nan hukumci, ma'ana ana aiki da ita. Sunnar annabi ta zo da alƙalanci, alƙur'ani da ya zo da alƙalanci, to ba a shahe ba, tana aiki har yanzu. Wa sunnatun muttaba'a, sunna ce a bibbiya. Alƙalanci alƙur'ani ya zo da shi, sunna ta zo da shi. Fafham, ka fahimta, idza uddiya ilayka, in an ka ba suwa zuwa gare ka, ma'ana ka fahimta in an ka saka a matsayin mai alƙalanci zaka yi hukunci, fa innahu la yanfa'u takallumu bi haqqin la nafaza la. Fa innahu, ka san yadda al'amari yake, la yanfa'u takallumu bi haqqin, magana da haƙƙi, magana da gaskiya bai amfani, la nafaza la, wanda babu zartarwa. Alƙali ba zai zo kawo mai husuma tsakanin masu ya kula da wannan yana bin wannan naira miliyan ce ya ce ga shi dan ila miliyan guda. To ya na ayi yanzu me zai Allah ne ba zai ce eh lalle tabbas kai hadda gaskiya ka bi miliyan guda. La na fazala in babu zartarwa. Yanzu ba ka tabbatar ba ka yi magana da gaskiya cewa na adda haƙe, to ya za a yi ka kawo ma kotu naira miliyan guda ne? Eh to ranka daɗe ba ne da su sai lokaci kaza. Mi kace ka aminta? A'a ba aminta ba. To bai aminta ba, don haka kuɗi ne za a kawo mai. Kuna fahimta? Zartarwa. Yanzu kawai maganganun malamai, yanzu duk wanda malami ya ga ɓanna yayi magana, yayi magana da gaskiya ko bai magana da gaskiya ba, amma magana ce ita ka sa a bar ɓannat. Wa ka sa a bari zartar da hukunci, abu kaza ba daidai na ba, sai hukuma ta zartar. To yanzu kai alƙali bayan fatawa da zaka basuwa na tabbatar da abin, to kuma kai a baka iko na zartar da hukunci. Shine mala ya ce fa innahu la yanfa'u takallumu bi haqqin la nafazala. Magana da gaskiya, ka tabbatar da wani adda gaskiya, ba ta da amfani a wurin alƙali illa nafazala, in bai zartar ba, zartar suwa akai. Wase bainan nasi, ka yi taimako tsakanin mutane, ma'ana ka yi taimakekeniya tsakanin mutane fi waje hika ga huskarka, ya zama a huskarka a gane ka mumbasidan, kana mai shinhidar huska a matsayinka na alkali. Ka a shiga kotun ka a gane ka gicin gicin kamar ka hoshe da kuka. Haka an baka shugabanci, jama'a sun taho suna son su gane ka, sun shiga sun ga kamar ka hoshe da kuka, to Allah ka kyauta. Wasi bainan nasi, ka yi taimakekeniya tsakanin mutane fi wajhika ga huskarka, wa majalisika da wurin zamanka, wa adalika da adalcinka. Kuna fahimta? In kabbawa ne kace kai zauna nan, to shi ma kace ya zauna irin wannan wurin. Amma ba zai yi mutum biyu suna shari'a ba, an zo kotunka kana dibawa sai ka ga honorable wani na, sai ka ce a shiga cikin office a ɗauko mai kujera cikin kujerinka, sai an kawo cikin kotu an ka aza, sai ka aza mu wancan ta katako kace shi zauna. A'a, matsayin su iri guda, wanda wannan ya zauna bisa ta katako, wannan ma ya zauna bisa ta katako. In ka ce wancan ya tashi tsaye, to wancan shi ma in za a yi mai tambayo shi ma ya tashi tsaye. In kai yadda wanga ya zauna, wannan ya zauna. Amma ba za a ce a yi jawabi ta ranka daɗe, ai ba sai ka tashi ba, kodan nan, to shi ma yayi kodan nan. Kuna fahimta? Don haka malam yake cewa wa majalisika wa adalika, da adalcinka, adalcinka ya bayyana ɓangaren kowa. So akai alkali ya gamsar da masu jayayya su biyu, kowa ya gamsu cewa lalle yana zaton adalci ga wannan mutumin, abubuwan da sun ka bayyana gare mu ba mu tsammanin zalunci. Hatta la ya asab da'ifu min adalika, har kada ya zama mai rauni yanke ƙauna ga adalcinka. Misali mutum da ana ganin talakan talakana mutumin ƙauye, sai an ka ce wani kwamishina cikin kwamishinonin gwamna ya kai shi kotu, sai an ka ce to rana kaza za a shiga, sai kwamishina ya kwaso tawaga ce sun ka taho, shi ko bai da komai rakiya, sai an ka taho. To yadda za ka yi musu magana, ka yi magana yadda shi mai raunin zai gamsu cewa lalle ba za a yi ƙarfi ne ba, lalle alƙali ya isan mai. Amma in an haka kana cewa ranka daɗe ya za a yi wanga abin irin ka ba sai ka taho ba, don Allah yi kaza, kai wacce ka abin, to kaga banna duk tayi. Kuna fahimta? Hatta la ya asab da'if min adalika, har ya zama Shi mai rauni bai yanke ƙauna ga adalcinka ba. Wala ya dama'u sharifu fi haifika. Wala ya dama'u sharifu, kuma shi mai girman mai ɗaukaka wanda aka gani wata ciyana, to kuma kashe sa tsammani fi haifika a wurin zaluncinka. Kai ya sa zaton wai za ka yi zalunci ka karya ko babu gaba, ka tabbatar mai shi da kai ne ya gamsu cewa alƙali wani ba a kira ne a ce mai a gyara ta. To me zai sa ya gamsu bai sa tsammani game da zaluncinka? Shine ya zama shi bai tuntube ka ba. In ma har ya tuntube ka cewa mai shari'a da Allah muna son kaza, to kenan yana zargin azzalumi kake, don shi yake kiran ka cewa ayi zalunci. Amma ya zama babban mutum na a jiha, amma in an ce kai ka shari'a yana jin tsoron ya kira ka ya ce ayi kaza, to ka cika cikakken alkali. Kuna fahimta? Shine ma'anar wala ya dama'u sharifu fi haifika. Kada babba mai girma ya sa zato game da zaluncin ka, yayi zaton zaka yanka ko babu gaba ka yi mai. Kuna fahimta? Wa yahrumu alaihi ahazur rashawa. Kuna fahimta? Haramun na gare shi shiwa shi alkali ahazur rashawa, amsar rashawa. Menene rashawa? Cin hanci. Kuna fahimta? A dan ba da wani abu, wal hadiyya ko kyauta, ba a ba alkali kyauta. Kuna fahimta? A to in kyautar gaskiya ta tsohon alkali aka ba. In dai ta gaskiya ta, sai ka samu wani alkalin da yayi ritaya yana jiran fansho ne, ya kodu har ya gaji an kibiya ne fansho, sai ku hada masallacin ku, ku haɗa ku sai ko maraki ku kai mai ku ce ranka daɗe ga dan sako don Allah, saboda mun san kayi alƙalanci. Amma kai yanzu da jan an kai ka alƙali, an ɗauki kyauta an kai ma, ka san ba ta gaskiya ta ba. Da jan an ba wani kwamishina, jibi za a rantsar da shi, masallaci mun ka haɗa mun ka sai maraƙi, kowa ya san manufan maraƙin mu. Bayan wata 5 yana kwamishina, sai mu ce a Allah ya taimake ranka daɗe, masallacin nan namu yana son a buɗe ruhin, to maraƙin ku na kuka son shi dawo. Don haka baya amsa. Kamar irin gwamna, misali gwamna ya ba wani kamfani kwangila, bayan ya ba da kwangilar daga baya kamfanin ya komo ya bashi wata kyauta, haramun da in ya amshi wannan kyautar ranar alkiyama sai ya biya ta. Kuna fahimta? Hadayal ummal kenan. Hadisi sahihi manzon Allah ya nuna wannan kyautar haramun ce, haramun ce. Duk wani ma'aikaci, ba ma'aikaci ɗaya ba, ba ma'aikacin gwamnati ɗaya wanda kuka gani babba ba, ko malamin islamiyya kake. Misali a ce ni malamin islamiyya nake ina karantar da ɗalibai, to haramun na uban wani yaro ya dunkule ki naira 5,000 ya laɓaɓo ya taho ganin ɗane ya miƙa min. Ba na'am ba, ustazai. A? To ku ɗauka tsakaninku da Allah yanzu, uban wannan yaron yana dunkule ki 5,000 yana tahowa makaranta ganin ɗane yana miƙa min 5,000. Uban wannan yaron ko gaisuwa bai taɓa tahowa ba, sai sun kai laifi tare. Ya kuke tsammani? Tsakaninku da Allah ana yi musu hukunci iri guda. Sai an ka taho wannan yaron shi ka ƙoƙari ko yaushe an ka taho yana rubuta jarabawa, wannan shi ko duk wata sai uba ne ya taho ya ba mallan 5,000 ko 10,000 ya hurce. An ka taho wannan yaron tabbali na hakika, sai an ka kawo makin jarabawa tai, sai ya diba ya ga wane wane, ya ga Ahmad Abdullahi, ya ga wannan Abubakar Muhammad. Abubakar Muhammad shi ka ƙoƙari sai ya samai gaba ɗaya ya ci ga jarabawa tai, ya ga Ahmad Abdullahi gaba ɗaya manjagara ta gare. Tsakaninku da Allah yana kasai shi kasai 5,000 su ba shigowa. Kuna fahimta? To waɗannan ƙara'in su shari'a ta kalla wasu alamomi da ka nuna akwai matsala, sai ta ce wannan abin matsayin cin hanci yake. Saboda haka in kana ma'aikacin gwamnati ba inda za a tura ka wata ma'aikata ko wurin wani aiki a baka kyauta wannan lokacin, baka amsa, haramun ne, haramun ne. An Abdullahi bin Amr qala, daga Abdullahi bin Amr ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anatullahi ala rashi wal murtashi. La'anar Allah ta tabbata ga mai cin rashawa da mai ba da rashawa da wanda an ka ba rashawar, da kai da kabbasuwa da wanda ya amsa, duk la'anar Allah ta tabbata gare ku. Misali kana karatu dan Fodiyo, an tahi hutu, ranar da zaka dawo, misali kana Kebbi ko kana Kano ko kana Kaduna, za a dawo hutu, sai kan laba ka samu wata gizna, sai ka soma wani laccara cikin laccarorinku, kan nade ke kana dawa sai ka biya gida ne, sai ka akramaka Allahu, a mun dawo ai ga dan sako, sai shi kore ka da wannan kuma ya taho ya azama hada gaban ɗalibai saboda kawo wani ya koma ce to wani lalle gaskiya bai amsa. Amma tsakaninku da Allah ya dawo hutu ya isko ka gida, ya kai ma gisna ta naira 50,000 ya wuce tun da ɗan manya na, ya kuka tsammani? Kai ka san baka faɗi cost ne ba. To inda illar take, yaudarar take, yanzu ƙarshe zai baka maki ga cost ne, ka zo a sa ka cikin aji wurin karantar suwa, kuma wannan course ɗin gashi kana da digiri, ga takardar ka ta nuna kana da digiri, kuma komi baka iya ba. To balle ɗan harkar lahiya ta Rarraba an baka cin hanci, ka zo an hwahe mutuwa an miƙa mashi, kuma komi baka iya ba, cin hanci ka basuwa. Akwai matsala ko ba matsala? To kun ga haramun ne in dai baka da asalin karatun da ka ci takardar. Kuna fahimta? To duk albashin da zaka amsa kuma haramun ne. Akwai matsala ko ba matsala? To ka kakkai mamakin kayi ta addu'a Allah bai amsa. Gara ka zauna abin da kai yi komi ka samu, in ma ka faɗi ka sake maimaitawa. Ilimin ka ba shi zai sa ka ci ba, taimakon Allah na. Za ku ga da yawa, za ku ga a makaranta, za ka ga ga wanda malamin su na in an hito da aji shi ka zaunawa ya musu karatu, kuma in an shiga aji sai a samu cikin ɗaliban wani ya yi shi maki. Ana samu wannan ko ba a samu? To wannan taimako ne na Allah. Wa an Abi Humayd as-Sa'idi, daga sahabin manzon Allah Abi Humayd as-Sa'idi, Allah ya ƙara yadda da shi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce hadayal ummal gululun. Hadayal ummal, wato kyauta ta ma'aikata, gululun, matsayin gulul take. Menene gulul? Dukiya, kamar yanzu a je yaki a samu galima, wani ya daɗe ya ɗiba, wannan abin halal ne ko haram? To duk wani ma'aikaci da an ka ba kyauta ya amsa, manzo Allah na cewa haramun ne, haramun ne. Ranar alkiyama zai zo da wannan abin, kamar yadda wasu hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci dukiya ta gulul zai zo da abin nan da ya gululi ranar alkiyama bisa ga kai ne. To Allah, akwai matsala ko ba matsala? To dole sai mun yi taka tsantsan, kuma kakka ɗauka wai abin ba komi na ba, ɗan kaɗan na. A'a, ba a yin wannan ƙa'ida ta shari'a. Wato duk wani abu wanda yake jawo manfa'a, misali yanzu karanta min ₦50,000, sai ka gamu da ni zan zuwa masallacin nan. Kuna fahimta? Ma'ana yanzu karanta min ₦50,000, ni karanta mu 50,000, sai ni gamu da kai. Don ni gamu da kai, a ƙa'ida ta shari'a ban yo malib. Ha? To ina yo malib in kawo ka, kuma gobe ka ce wallahi ko kuɗinka ko ayi bala'i. Kuna fahimta? A'a, duk wani abu da zai zama kamar cin hanci na ba zai shigo ba. Kuma ni in kana bi na kuɗi, to duk abin da kuma in ina bin ka kuɗi, to yanzu duk abin da ka kawo haramun na in ansa, sai abin da tun babu wannan bashin ina amsa ti. A to yanzu ku ɗauki misali, mutum ya ranta ma ₦100,000, kayi kayi abin ya ƙiya, sai ka tai kallaba ba kai yo sayayya ta 5,000 ka kawo mai. Tsakaninku da Allah, me ya kamata? Kamata ya ka kawo 5,000 a bi 95,000. Sai to ita wannan sayayya cin hanci ta. Kuna fahimta yadda abin yake? To shi na dai manzo Allah ya ce kyauta da ake ba ma'aikata wannan matsayin gulul yake. Wa yahrumu alaihi al-hukmu wa huwa gadban. Malam sai ya ce to kuma haramun na mutun shi hukunci yana cikin hushi. Duk waɗannan abubuwan da ake gwada ma yanzu kana office, to duk wani file da za a ɗauka wannan office, duk kyautar da za a baka ranar alkiyama sai ka biya ta. Magana wai ka ba da kaza a dibo ma file ɗinka, ka ba da kaza na mai na kai da an ka ɗauke ka aiki, ita hukumar ta ɗauke ka aiki ba ta biyan ka kuɗin wata. To waɗannan kuɗin su ne a haƙƙinka, in ma ba ka yadda ba sai ka yi ƙorafi cewa albashin nan bai isa ka, in ba ka iyawa ka aje musu aiki bisa ga ka'ida ta al-muslimuna ala shurutihim. Amma magana ka ce wai police kake sai ka tare hanya ka amshi ₦20, ka amshi ₦50, sai ka mai suwa in ba a yi kaza, a'a, in an hito baka iya hanawa to kai kakkaci. An to an tare an amshi kuɗi an abin na a ni kun san bancin waɗannan haramun ne. Sai ka ji gaban su ya faɗi. Sai ka ga wata rana in wani ya taho yana tsayawa zai miƙa ₦50, ana dibin ka sai gaban su ya faɗi. Ka zama mi? Ka zama wakili na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baka cewa wai in ka isko gari da bundi, kowa da bundi ka sa naka. A to kowa ya wuta, kai ma sai ka yi wuta. A isko ko da ma'aikata ko kai kai ɗaya na. Ka zama wakili na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce a faɗa maka ta kaza ina magana ga nan domin mun san cewa Da Allah shi ma ga fara ba ustazu. Nan mun ka karanta cikin hadisai ingantacci manzo Allah ya ce ba a ba wani wuri. Yanzu gobe kuma muna ganin gwamna ya faɗo masallacin loko, mu ga wani ya tashi da tsawon ga wurin kare bismillah. Sai mu ce to kenan karatun na muka yi babu aiki. In gwamna na son sahun gaba to da wuri ya ka tahowa. Ƙarhe 10 ta mai masallacin loko, in ya taho ƙarhe 1 can wajen iccen can ya ka tsayawa. Ƙa'ida ta sunnar manzo Allah sallallahu haka annabi ya ce. Kuna fahimta? Saboda haka tsakani da Allah ustazai, Kamata yayi karatu tare da aiki. Kuna fahimta? Kuma abin da yasa ake ganin ustazai ana ganin suna kwatanta abin da suke karantawa, to sai su yi kima. Kuna fahimta? Wa yahrumu alaihi alhukm wa huwa ghadban. Haramun na ga alƙali shi hukunci yana cikin hushi. Alƙali yana cikin hushi, da gida mata ce ta bata mai rai, to ran nan kai ya shiga kofi ya buga waya ya faɗa ma masu shari'a an ɗaga shari'a sai rana wata yau. Ah, to an ɓato mai rai da gida, yana cewa zai ce duk ai gidan yare da su. Su sun ka taɓa karan kai daɗe, babu ruwanmu da kai, can gida an ka taɓo ka. Kusan komi girman mutum ana taɓo shi da gida. In ka ga magidanci ya hito ya tsallaka titi bai ko diba ba, to ka bincika ka ji da gida matsalar take. To kuma wannan hushin da malamai suka yi maganar ba za a yi hukunci ana cikin hushi ba, haka ba za a yi hukunci kuma ana cikin farin ciki ba. Alƙali na zai hita kotu tun da sahe, sai an ka aiko mai sako, an ka ce ga sako nan na kujeran Makka, sannan kuma ga wasu ƴan kuɗi na an ce kyauta ce an ka aiko mai daga hidikwatar su ta abin nan, an ce ga saboda ƙoƙarin da ya kai ma'aikatar su ta ƙara mai muƙami, kuma ga wata kyauta nan ta naira miliyan 10. To nan bai hita kotu. Misa bai hita kotu? Saboda zai isko wanga ya zalunci wanga ya zalunci wanga, saboda yana cikin wani ce an yahe ma kowa, kotu ta wa kowa ahuwa. To awa kowa ahuwa hakkin kana. Yadda bai hukunci yana cikin horin cikin bakin ciki, haka bai hukunci yana cikin mi farin ciki. Farin ciki yayi mai yawa yau, nishadi yaka ji sosai, sai ya buga ya ce a faɗa ma prosecutor na kotu yau ba mai ban hita kotu. Misa akwai dan uzuri. Babu uzurin komai, farin ciki na yayi mai yawa. Kuna fahimta? An Abdul Malik bin Umair qala, Abdul Malik bin Umair ya ce sami'tu Abdurrahman bin Abi Bakrah, na ji Abdurrahman bin Abi Bakrah ya ce kataba Abu Bakara ta ila ibnihi, Abu Bakara ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya rubuta zuwa ga ɗanai, wa kana bi Sajastan, yana Sajastan garin su Abu Dawud Sajastani, bi Allah taqdiya baina sunaini wa anta galban, kakkai hukunci tsakanin mutane guda biyu kana cikin hushi. Kakkai hukunci tsakanin mutane guda biyu kana cikin hushi. Wa inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqul, kamar meye hujja? Naji annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yaqdiyanna hakamun baina sunaini wa huwa galban, kada alƙali ya yi hukunci tsakanin mutane biyu yana cikin hushi. Ya an bata ma rayuwa, don Allah kakka ɗauki shari'ar mutane, yi hankuri daga musu shari'a sai wani lokaci. Qada'ul Hakim la yughayyiru min al-haqqi shay'an, hukuncin alƙali bai juyar da haƙƙi na komi. Kuna jayayya da kai da wani, kai abbaka da gaskiya, an ka tahi kotu, ka hi shi iya magana ko ka hi shi ɗaukar waɗanda su suke kare ka, sai an ka zo sai kotu ta tabbatar ma wannan ho tabbatar ma bai juya haƙƙi na komi. Wannan abin da kotu ta tabbatar ma, to musulunci bai tabbatar ma ba, har yanzu haramun ne, haramun ne abin da kake amfana da shi. Man qudiya lahu bi haqqi akhihi fala ya'khudhu, duk wanda an kai hukunci gare shi ga haƙƙin ɗan uwa ne, to kai ya amsa. An yi hukunci an ce to abin da ya bayyana kotu, misali kun tahi kotu, an yi hukunci an ce to abin da ya bayyana, hujjojin da sun ka bayyana kotu, wani kai adda gaskiya. Kun san ita kotu hukuncin da ta kai ba wai tabbatar da gaskiya na ta kai ba, wanda ya fi ƙarfin hujja. Don a ƙa'ida alƙali yanzu inda zai bi ya gane ka ka ɗauki wuƙa ka soke wani, kuma sai ya tafi kotu, shi da idanu ne ya gani, ya zauna kotu sai an haka mai kes ɗin, bai cewa ai babu wani bincike, na ga sadda ya kashe shi. Yanzu alƙali zama ne zai yi, ku ƴan uwan wanda an haka kashe kuna da'awar shi ya kashe, to ina shaida? Gaskiya ranka ya daɗe ba mu da shaida. Kai me zaka ce? A'a ranka ya daɗe, ni ba ni na kashe shi ba. Alƙali fa shi ya gani, shikenan bai da abin da zai mai wala sanin inda ya eze. In yana son ya zama shaida, to yanzu jiɗa zai da alƙalancin sai ya shigo cikin shaida, sai aka yi kes ɗin wata kotu. Kuna fahimta? Haka in ɓarawo gaban alƙali, ɓarawo ya ƙwace mashin ɗinka ya buga ma wani icce, gaban alƙalin ya gane ka, ya san ka, yayi komi, ya wuce da mashin ɗinka, sai kuma aka yi kes ɗin kotu. Yanzu wannan ba ɓarawo na ba a shari'a. Kuna fahimta? Ba ɓarawo na ba a shari'a. Abinda aka nuhi da ba ɓarawo na ba, yanzu a wurin wannan alƙalin bai da iko na yanke mai hukunci. Shi ya sani, sai dai ya diba ya yi haka. Na sani. To ka san mi? Tunda sanin da kai bai da unhwani. In kana son ka yi taimako jiɗa ka kai, sai ka ce a ka ɗage shari'a a kai ta wata kotu. In an kai sai ka tuma ɗaya ka faɗa ka ce ina cikin shaida. Shikenan kana babban alƙali sai ka zo kotu kai ma kana cikin shaida. Kuna fahimta? Don haka dai man qudiya lahu bi haqqi akhihi fala ya'khudhu, duk wanda an kai hukunci gare shi da haƙƙin ɗan uwa ne, fala ya'khudhu, kai ya amshi wannan abin. Bayan an yi hukunci an tabbatar, ka ji tsoron Allah ka wada ma alƙali a ranka daɗe, duk da kayi hukuncin ka ce ni adda gaskiya, gaskiya ban da gaskiya, lauyoyi ɗaya na ɗauka duk tabbatar da abin, amma dai wannan abin ba nauna ba, sai ka mai suwa. Ko da an tabbatar ma ana komawa sai ka zo ka sallama mai. Ta cewa ne kaga wada hukuma take ko hujja take kallo, haƙƙin nan ba nauna ba, don haka amshi kayanka.
Fa inna qada al-hakimi, kamar a ce mi addalili cewa lallai hukuncin alƙali la yahillu haraman wa la yuharrimu halalan. Hukuncin alƙali la yahillu halalan, bai halattar, kuna fahimta, la yahillu haraman, bai halattar da haram, wa la yuharrimu halalan, bai haramtar da haram. Hukuncin alƙali bai halattar da haram, bai haramtar da halal. Me ake nufi a nan? Kuna fahimta? Ku bari in baku misali. Mutum na yayi ƙarar ka kotu, ya ce yana bin ka naira miliyan 1. An ka buga dama da hauni, ya ce shi miliyan 1 ya bin ka. Me ya ka'idar da alƙali zai biya? Shaida. Ina shaida? Sai zo shiryo da wasu. Yace to zan ba kowa 100,000 100. An kai ta 'yan Najeriya sun ka taho kotu, lalle ni a shaida na yaranta mai naira miliyan 1, ni ma ni a shaida na yaranta mai naira miliyan 1. To kai me zaka ce? Ɗan ka daɗe bai a to ai ya tabbatar da shaida. Ɗan ka daɗe zan yi rantsuwa, ba a rantsuwa, dama inda aka sa ka yi rantsuwa in bai da shaida, ya yi ƙarar ka yana bin ka naira miliyan 1, an nemi shaida ya ce babu shaida tsakaninka da shi kun kai, babu takarda babu komi, sai a nemi karance, yanzu ga shaida, saboda haka kotu ta zartar ka je ka kawo naira miliyan 1, mun baka dan nan zuwa wata guda ka kawo miliyan 1, in baka kawo ba za mu yi gwanjon gidanka. Kuma bai da wanda zai yi ya kare kai ne, saboda me? Saboda wanda ya yi da'awa ya tabbatar da shaida. Kuma shi alƙali bai da laihi, saboda da mi yayi aiki da shaidar da an kawo. An kai kusan wata guda bai samu kuɗin ba, sai ya je ce ma ƴan uwa ne don Allah su taimake shi su ara mai naira miliyan 1 ka ayi gwanjon gida ne, tunda gidan gana shi yana miliyan 3, in za a gwanjo ne iyaka ce miliyan 1.500. Ƴan uwa sun ka ce to ayi takarda, an kai takarda an ka sa naira miliyan 1 za a ara mai, bayan shekara guda zai biya. Ya amso, yanzu ba bashi ya ce ba, shi ya san zalunta te an kai. Ya zo ya kawo ma kotu. Kotu ta kira wanda ya yi da'awar ya kawo shaida ta bashi. Yanzu kotu ta yi hukunci ko ba ta yi ba? Sai ina? Sai lahira. Yanzu an wace sai ya yi kasuwa ya so sabon harju. Kana dawowa sai kaga ya dawo da cehone, ya shiga gida ya kai cehone, kaga harju kawai sai ka jaye harju ka gangara. To shine fassarar fa inna qada al-hakim la yahillu haraman wa la yuharrimu halalan. Bai haramtar da halal. Yanzu da ka gangara wannan ba sata ta kai ba. Kuna fahimta? Kayan ka na ka ɗauke ka wuce da shi. Amma ku kula, na kawo waɗannan irin misalan suna da yawa. In kana karatun usulul fiqh zaka yi ta ganin amsila waɗanda suke masu abin nan. Amma ku kula, a wurin Allah abin da yayi yayi daidai, bai saba ma Allah ba, bai saba ma manzon Allah ba, ya gangare da harju ne ya koma da shi ya kai kasuwa ya sai suwa ya kwashe kuɗi ne lahiya lau, kuma shi shiru ne kai ya faɗa ma kowa. To amma inda matsala take, ya ja harjun ya gangara sai wasu sun ka gane. Sai an ka riƙe shi. Da an ka riƙe shi sai an haka shi kotu. A matsayin me an haka shi kotu? To yanke mai hannu za a yi. Kuna fahimta? Sai dai an zo alƙiyama a yi wadda za a yi. Saboda mi za a yanke mai hannu? Saboda yanzu bashin da ya kabi, bashin da an ka ce ana bi ne, an kai shi kotu ya kasa tabbatar da shaida. An biya wancan ya dawo yanzu wurin alƙali mi yayi? Sata yayi. Kuna fahimta? Amma in ya kwashe to duk irin waɗannan suna da. To amma ku bari in baku misali. Kai na ka taho sai ka sawo raguna guda biyu ranar sallah. Sai ka yanke abinka, bayan ka yanke an ka heɗe an ka yi komi, sai an ka sa cikin tarunna. Ana cikin tarunna ka shiga gida wani ya laɓaɓo ya diba ya ga masu gashi sun sha zahi sun shige, sai ya tare rago guda ɗaya cikin gida. Ko da an ka hito babu ragonka. Kuna fahimta? Yanzu wannan mutumin in an kama shi sata yi? To missa? Eh? Kayan muta ragon laye kayan kana? Sadda yake mallaka ka kayan ka yanki. Bayan ka yanke yanzu umarni ɗaya an ka baka na in kana so ka canye duka, in kana so ka raba biyu ka rabe rabi ka ci rabi, in kana so ka kasa uku ka ci kashi guda ka rabe. Amma wanda ya santa ragon ka na laiho ba sata ya ba a shari'ar musulunci. Kayan Allah na ya gani ya ɗauka. To amma haka kula, ba shari'ar musulunci aka yi Najeriya ba, wallahi kakka tare ragon mutane su sanna ka gidan yari. Kuna fahimta? Ina muku magana in akwai shari'ar musulunci, amma yanzu wallahi suna tura ka gidan yari. Kuma a bar bat record gidanku a ce akwai ɓarawon tare ni gidan nan. Kuna fahimta? To nan ina ba ku misalai ne da abubuwa na shari'a. Don haka dai qada shine fa inna qada al-hakim la yahillu haraman wa la yuharrimu halalan.
An Ummi Salma zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine Ummu Salma. Ummu Salma tace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam sami'a khusumatan bi babi hujratihi. Annabi ya ji sa'in sa jayayya bakin ƙofar garkatai. Annabi ya ji wasu na sa'in sa. Fa kharaja ilaihim, sai annabi ya hito zuwa gare su. Ko da ya hito faqala, sai annabi ya ce innama ana basharun, ni mutun nake. Me yasa annabi ya kawo wannan magana? Wato ya fara yi musu wa'azi kafin shi hukunci. Don haka ana son alkali lokacin da an kawo masu jayayya, kahin kowa ya fara magana, kahin kowa ya fara bayani, ka ja hankalinsu. Ku ji tsoron Allah, wannan hukuncin da zan yi bai halatta abin da a haramun, bai haramtar da abin da a halal. Ranar alkiyama Allah zai sake dawowa da ni yi hukuncin da ku da an kawo hukuncin, a sake sabon judgment. Saboda haka ku ji tsoron Allah, wanda duk zai faɗa ya faɗa, sai ka ja hankalinsu. Don haka manzo Allah ya ce inna ma ana basharun, ni mutum nake, ma'ana ni ba mala'ika nake ba, sannan ni ba aljani nake ba, a'a mutum nake, ina da ɗabi'a ta bashariya. Wa innahu ya'tini al-khasam, wato masu jayayya suna zo min, wala alla ba'dakum an yakuna ablaga min ba'din, rayuwa sashen ku ya yadda sako sama da sashi. Haka Allah ka mutane, zaka ga wani yana da i da sako, zai yi magana ta minti 5 a fahimta, wani zai iya magana har minti 30 ba a gane ba. Shi nan shi nan, saboda mi? Haka Allah ya ga dama, jarabawar da Allah ya mai kenan. To manzo Allah ya ce yana yiwa sashen ku ya zama ya iya magana i da sako sama da sashe, fa ahasibu annahu sadiqun, sai in yi tsammanin shi adda gaskiya. Wannan hujja ce akan manzon Allah bai san gaibi ba. Kuna fahimta? Shi adda gaskiya saboda yadda ya ta ruwan yanzu kenan in cewa ko shi yayi hukunci, in kai abbaka da gaskiya, ya baka gaskiya saboda bayanin da an kai wanda ya so gare shi ana wuta ya zo ma, ashe min babu aula a ce duk abin da ka san baka da gaskiya akai ne kakka yadda ka amshe shi. In ka amshe shi ranar alkiyama zaka zo da mi? Zaka zo da kayan da ka amsa, kuma Allah ya ma hisabi gaban mutanen farko da na ƙarshe. Duk wannan ana magana duk wani abu wanda ka sani ba daidai ba, ko ba a zo wurin alkali ba, duk abin da ka sani ba daidai ba, hatta sharri da makida da ake kulla ma mutane, ka koma ka kulla ma wani makirci, kuma ka zo ka kare wannan makircin a matsayin kai adda gaskiya, duk ya shiga cikin irin waɗannan abubuwa. Ko nan ba a yi hukunci ba, ranar alkiyama za a yi hukunci. Kun san in an ka kawo irin maganar makirci, ina kawo misali da shagwagwarmaya, shine Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah, abin da aka ce ma turmi shadaka. Manya sun buga, ƙanana sun buga, wato duk inda ka san wani makiri an yi yau, an yi gobe, an yi da safe, an yi da rana, kuma wallahi sai kaga ya shanye kyam. Da wasu munafukan ahli sunna da ka gamewa da yan bid'a, a zo a kulla makirci na, a kulla da safe, a kulla da daddare, a yi tayin ai kaza ai kaza, ƙarshe sai Allah ya wace makircin, kuma sai asiri ya tonu, sai a gano ga inda an ka kullo makircin. Duk kun san abubuwan da sun kai ta gudana. To insha Allahu asiri na nan zai tonu, da wanda an haƙulla da shi, da wanda ya kulla, da wanda ya komi. Ku jira ɗai abin da Bahaushe ka ce rashin hankuri yasa tambayar mai sunan ɗa. In an yi hankuri shi zai faɗin suna ne da kai ne. Muna roƙon Allah duk mai kulla ma masu addini sharri Allah ka tona mai asiri. To irin wannan gwagwarmaya kuma tana can Bauchi. Don haka in an kamace ka ka ji wuya kana Ahlus sunna, kakka yi komi, hanga Bauchi ɗaya ka gani. A daka yau, a daka gobe, kuma wallahi ka ga Malam Idris ya shanye kyam. Ahlus sunna wal jama'a kenan. Muna roƙon Allah ya tsare shi daga makircin masu makirci. Duk abin da aka kulla Allah ya mai da masu kulla shi. Allah ka sa Kauran Bauchi yana raye, yana ji, yana gani, yana biɗar mulki, mulki ya kubce mai. Allah ka gwada mana shi yana biya garka garka, mutane na kora tai. Wanda ya sa masu addini gaba, Allah ka sa shi gaba. Wannan shine ka'ida ta Ahlus sunna. Wallahi mu muna tare da Malam Idris 100% ba wai 80 ba, 100%. Kuma wannan magana kar ku ɗauka, wallahi duk abin da ya samu Malam Idris ba wanda muke tuhuma in ba gwamnan Bauchi ba. Saboda ƙara'in sun nuna akwai lauje cikin naɗi. Yanzu tsakaninku da Allah, gwamnan Bauchi suna da dama, suna da iko na tura ma'aikata sama da 200 gidan Malam Idris, sun ka bari ana kashe mutane arewacin Najeriya. Sun ka bari ana, don Allah me ya kamata a yi? Ashe irin waɗannan jami'an tsaro ba cikin daji ya kamata a kai su ba. Ina gwamnan Bauchi ya bar waɗannan jami'an tsaro aka taru mutane hanyar Bauchi ana ɗauke su ana biyan kuɗin fansa?
Muna roƙon Allah ya kare shi, Allah ya mai sai tarihi, Allah ya isan mu addini da masu addini. Malai ce ad-da'awa wal bayyina. Wato abin da ya kamata ku sani, duk sadda kun ga ana wa masu addini ƙarya da ƙazahi da makirci da munafuci, to ɗaukakar addinin ce Allah zai ƙara bayyanawa. Malai ce ad-da'awa wal bayyinat, wato ad-da'awa, wato da'awoyi, wal bayyinat da hujjoji. Ad-da'awa jam'u da'awa, ad-da'awa jam'i ne na da'awa, wa hiya fil lugha, in an ce da'awa a yare na larabci, at-talabu shine nema, at-talabu shine nema. Qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa, Allah ce walakum fiha ma tad'un, ya tabbatan muku ku ƴan aljanna, fiha a cikin ta, cikin ita aljanna, ma tad'una abin da duk kuke nema, duk abin da kuke bida ya tabbata. Kana buƙatar kaza, qutufuha daniya, ɗan itatuwan aljanna Allah ya ce kusa kusa, kulu washrabu hani'an bima asalaftum fil ayyamin haliya, saboda abin da kun ka gabatar a cikin kwanakin da sun ka shuɗe. Don haka walakum fiha ma tad'un, kuna da ababin da kuke nema a cikin aljanna, duk abin da ka buƙata, ai tatlubun, abin da kuke bida kuna da shi a cikin aljanna. Wa fi shar'i, a yare na shari'a, idafatul insani ila nafsihi istihqaqa shay'in fi yadi ghairihi, abin da ake nuhi da da'awa shine mutun ya jingina ma kai ne cincintar wani abu da yana hannun wani. Kawai sai ka ce motar gada a hannunka fatauta takata, eh to ya za a yi tabbatan ma kotu takata. Wato ku kula da wani abu, in wani ya zo yayi ƙararka cewa yana da'awar abu kaza da a hannunka nashi na, yanzu kai kotu ba ta ko magana da kai, kai da an kai ƙara ba a ko magana da kai, shi aka magana da shi. Motar kata, eh, ni a dalilin zamanta motar ka ce Allah ya taimake ka, na farko ga takardunta, ga dat ɗin da ni sawota, ga shaidannu waɗanda ni seta, kuma wanda ni seta yana rayi, to muna buƙatar su. Har yanzu ba a ko magana komi da shi, sai duk waɗannan an tabbatar da bayanai ne, sai a ce to kai mi za ka cewa? Ce ranka da ƙarya ta shi kai, takardun da ya kawo fojiri na dalili, kuma kaji kaza kaji kaza, wannan dillalin makaryaci na ya saba yaudara, dalili sun taba yaudarar wane da kaza da kaza, ni wuri kaza ni sawo mota ta gashi, shi ko ya tabbatar. To ba alƙali sai ya ce eh to an bar mai mota te, sai alƙali ya ce to ba komai, na ji bayanan ku, ku tahi zan yi nazari. Don haka sai alƙali ya koma ya nazarci maganganunka, ya nazarci maganganun wannan, sannan kuma ya sa a sha komai. Duk alƙali dole ya zama yana da masu leƙen asiri. Kuna fahimta? Ma'ana yanzu kuna shari'a da kai da wane, to dole alƙali ya zama yana da wasu ma'aikata na ƙarƙashin ƙasa waɗanda za su yi shiga burtu, suna yi suna zuwa wuraren da kuke tattaunawa, kana cewa ba shi aula duk daban da gaskiya sai na ga ya abin nan, shikenan wannan ya ɗauka. Ai wallahi lalurar ga kun sani, ku kun san ni adda gaskiya, mista ba ku zuwa kotu, mu ba mu sun mu zo kotu, wannan ya ɗauka. Ko da kuka zuwa duk sirrin abin da annan alƙali ya tabbatar. Kuma daga cikin hanyoyin da alƙali ke bi na tabbatar da gaskiya ga mai gaskiya shine amfani da lauyoyi. Kuna kes sai alƙali ya ce wani eh na san ƙwararren lauya kake kuma kana gwargwado kana kwatantawa ga addini, wani ina zargin bai da gaskiya amma zo ka ce mai za ka yi mai tsaye ga kes ne. Don haka kawai sai ya kira ka ya ce wani eh to ba zan bari a ci amanar ka ba. Don haka kes ɗin nan naka zan yi ruwa in yi tsaki, amma abin da nika so dama muna da rikici da wani, abin da nika so da kai ka faɗa min gaskiya, don shi lauya gaskiya ya so a faɗa mai don ya kare ka yadda ya kamata. Kar ka faɗa min wani abu a zo a hito wani wuri ban san wanda zan kare. Ce eh gaskiya in don gaskiya ban da gaskiya kaji kaji, amma dai harkan ne. Ya ce kwantar da hankalinka, kuma ya zo ya jan idanu kotu, dama ya faɗa ma alƙali maƙaryaci na kaji kaji, wanda sai ya zo ya jan my lord ya taro kai kana can kana abin nan, ko da haka kula an sanda ka. Kuna fahimta? To lauyoyi na musulunci kenan, ko ina akwai irin waɗannan. Kuna fahimta? Za ku ga jami'an tsaro yana cikin abin da suke, sai su ce duk kuwa ce, sai a wace, sai su ce kai ka san dai mun san wanda abubuwan ga suke, yi muna bayanin gaskiya, mu za mu san wanda za a yi a rufe harkan. Ce turan kai daɗe lalle kaza kaza, ce to shikenan a dawo. Kuna fahimta? Ka riga ka yi ni, ka riga ka bayyana kanka da kanka. Don haka dai malam yake cewa wato mutum ya jingina ma kai ne cancantar wani abu da yana hannun wani, au fi zimmati, ko bisa ga wuyan wani, ba ga hannu yake ba. Yanzu da awata ya ce yana bin wani bashi, kaga akwai bambanci da kace kuɗin da aga hannun wani nawa ne, ko kace abu kaza nawa ne. Kuna fahimta? To duk da haka ko kayi da awa akwai inda yanzu ɗauki misali, ko malami kake, sai wani ya taho, musamman yanzu misali dattijo na ka saba gani ne ko yaushe yana tahowa da hulla. Kuna fahimta? Sai ga wani mutum Ya taho da hulla guda ga kai guda ga hannu. Kuna fahimta? Sai wannan mutumin wanda ka san yana tahowa da hulla, gashi bai da hulla, ga wani riƙe da hulla guda ga hannu, ga wata guda ga kai ne. Kuna fahimta? Sai an ka ce ma, sai ya ce ma wai wani hulla ta annan. To yanzu shi wanda bai da hulla ba a tambaya sai a ce tabbatar da hullar ga takata. Sabanin abin da mun kai magana ɗazu. Yanzu wa aka tambaya? Wanda an ka samu shubha, ga hulla guda ga kai ne, ga guda ga hannu ne, zuciya za a yi to malam wagga hullar da a hannunka ya take? A'a, dama wagga da agga kaina da ita ni zo ni gwadi an ka bani irin ta ko makamanciyar ta, sai na sawo wagga wuri kaza da kaza, to kawo mana inda ka sawo ta. Kuna fahimta? Wato akwai inda in karina ta bayyana ba a ma binciken wancan. Ah, to misali mutum na ɗaya ya gwadi aljihu ne yankakke, ya ce an sace mai kuɗi ₦10,000, to kuma ya riƙe wani kuma ga 10,000 ga hannun wannan. Yanzu ba a ca tabbatar da shaida ya sace ma ₦10,000, a shi aka tambaya waɗanga 10,000 da a hannunka ina an ka samo su. Wato a ƙa'ida ta shari'a, wato baka isko an samu mutum hannu cikin aljihu. Mutum na ya sama hannu cikin aljihu ya damƙa kuɗi sai ka riƙe shi, hannu ne na cikin aljihu. Yanzu mai sunanka? To yanzu in kana son ka raba husumat, baka ca saka shi a shiga tsakanin a abin da ka ca kai saki abin da ka ɗauko a shiga tsakanin a don matsalar da akwai yanzu in ya jawo ya hisuwa sai ka ce kaza kaza, ya ce ya Allah shi kuɗi ne na riƙe mai hannu ya sa cikin aljihu, sai an ka tafi kotu, ko da an ka zo kotu shaida guda akwai. Yanzu ka halaka mai kuɗi ko baka halaka shi ba? Kai hukacce in ba in sake shi ni sake shi ya hidda kuɗi, to kotu babu ruwanta, ni ɗai nake samu wani na biyu, to babu wani na biyu. Kuna fahimta? In ka isko akwai abin da da ka isko shi kahin komi kaka fara shiga tsakani takwan ya sakan mai kuɗi dai, sannan a yi mi sannan a fara maganar maslaha. Kai in an ce saki bakka saki, don shi wanda ya ce ka saki bai san ka'ida ba. Mala ya ce mutum shi da awa ko bisa wayan wani, wal mudda'i huwa allazi yudalibu bi haqqin. Kuna fahimta? Wanda ake ƙara, kuna fahimta? Wanda ke ƙara shine wanda yake nema haƙƙi ne, wanda yake ƙara shi an wanda yake nema a bashi kaza. Idza sakata anil mudalaba turika, in yayi shiru ga neman shikenan sai a hita batu. Kotu ta wani ya kai ƙara ya ce yana bin wani naira miliyan 1, sai an ka ce to ina shaida? Yace to ranka daɗe ina nema a bani sati guda in kawo shaida. An ka ce an baka, sai ya tahi. To bayan sati guda bai taho ba, sati biyu bai taho ba, alƙali bai sake aikawa a dibo shi. Sai za a yi ta zuwa harkarka. Ba shi ya da'awa ba, to kotu ba ta koma zama sai sadda ya dawo. Kuna fahimta? Don da tahiya ta yi bai dawo ba, to alama ta nuna babu gaskiya. Don in akwai gaskiya shi zai mi. Waton kai da ka da'awa in kai yi shiru daga da'awa kabbari, misali kai ka kai ƙara kotu. To ma'anar iza sakata, kuna fahimta? Kuna fahimta? Iza sakata anil mudalaba turika, kai ka kai ƙara kotu sai kuma ka zo ka ce ka jaye ƙara. To sai kotu ta ce bata yadda ba. Shikenan. Kuna fahimta? Wal mudda'a alaihi, wanda ake da'awa akai ne cewa ina neman kaza ga wane, huwal mudalabu bil haqqi, shi a wanda ake neman haƙƙi gare shi. Wa idza sakata lam yutrik, in yayi shiru ba za a ƙyale ba. Wane eh ina bin wane naira miliyan 1, sai ya kai ka kotu, sai an hakira ka kai ya ce yana bin ka naira miliyan 1, sai kai shiru. A kai bagana za kai bayani za kai, in ka ƙi bayani sai alƙali ya ce to aladabtar da shi, a hitar da shi a mai bulala 10 kila shi magana. Kuna fahimta? To duk ana irin wannan. Kun san daga cikin kisas da ake kawowa, an taɓa kai ma wani shugaba irin wannan hukuncin. Wani kawai ya zo ya amsa shi wani kuɗi sun yi yawa, sai kai shi kotu. Ana zuwa kotu ɗaya sai an ka ce bi a bayanin da zai wai sai kuma kurma. An kai ya ƙi magana. Sai alƙali ya ce to ai babu matsala. Ina wane eh kotu ta ba da umarni a yanke halshe ne. Sai sharan kai daɗe zan yi bayani. Kuna fahimta? To wasu abubuwa da kotu ka yi, akwai abubuwa magana in kana yi, akwai yadda kotu ka yi ta gano kana da gaskiya ko baka da gaskiya.
Amma kuma yanzu ga kyauta mun ka baka, mu mun ka baka. Don Allah a hankalce inda za a ƙyale ka wannan kyauta, me matsayinta? Zaka ce ai ya halatta, saboda da sauransu sun ka bashi, ba roƙonsu sun kai ba. Ya dawo ya kawo ma manzon Allah ya ce ga abin da ka aikan na zakka, mutanen sun cika alƙawari sun basuwa, amma kuma ga kyauta sun ka bani. Wannan magana ta sa manzon Allah ya husata. Annabi ya huɗu ta musamman akan wannan matsala. Annabi ya ce ya muka sanya mutum mu jibinta shi cikin wani abu da Allah ya jibinta mu game da shi, sannan ya zo muna wai da wani abu ya ce haza lakum wa haza hadiyatun uhdiyat ilayya, afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta tatiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan, wa wallahi la yahuzu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah yahmiluhu. Sai wato yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya muka jibinta wani cikin abin da Allah ya jibinta muna, sannan ya zo ya ce muna haza lakum wa haza hadiyatun uhdiya ilayya, ya ce ga naku ga kuma kyauta an ka bani. Sai manzon Allah ya ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, missa bai zauna gidan mahaifi ne ba ko gidan mahaifiya ce, hatta tatiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan, har kyauta ta zo mai in dai da gaskiya, kyautar gaskiya ta ya zama ne gida ne ba tare da mun naɗa shi matsayin ma'aikaci ba, a ba shi kyautar in ta gaskiya ta, shine hatta tatiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan. Sai manzo Allah ya rantsuwa, ko annabi bai rantsuwa ba, duk ahli sunna ya yadda yayi imani. Amma sai manzo Allah ya ce fa wallahi ina rantsuwa da Allah, la yahuzu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi, ba wani da zai amshi wani abu ba bisa ga haƙƙi ba, illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyama, sai wace ya haɗu da Allah yana ɗauki da wannan abin ranar alkiyama. Nan manzon Allah na nuna duk gwamna yayi ba da yabba wata ma'aikata aiki, an ka kawo mai wani abu an ka bashi matsayin kyauta, ko wani kwamishina ko wani darakta ko wani malamin makaranta, manzon Allah ya ce wallahi duk wanda ya amsa ba tare da haƙƙi ba, ba wanda zai yi wannan sai wace ya haɗu da Allah yana ɗauki da wannan abin ranar alkiyama. Sai manzo Allah ce fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruga'un aw baqaratan laha huwarun aw shatan tayar. Manzo Allah ce wallahi ban ma nuna na san mutu ranar alkiyama in ya haɗu da Allah yana ɗauki da raƙumi yana mai ingo, ko yana ɗauki da nagge tana mai kuka, ko yana ɗauki da akuya tana mai kuka irin na awaki. Manzon Allah na ishara duk abin da ka amsa a matsayin ba halalin ka ba, ranar alkiyama za ka ɗauko shi. Don Allah yaya za mu yi da abubuwan da suke faruwa? Cin hanci da aka yi makarantun ne, cin hanci ma'aikatan ne. Yau aiki in za a ɗaukar ɗalibi sai ya biya kuɗi, ga abin da ake sayar da ofa, kuma shugabanni sun sani. Don Allah bai kamata mu ji tsoron Allah ba? To manzon Allah na wa'idi ranar alkiyama duk abin da ka amsa ba bisa ga haƙƙi ba sai ka zo da shi. Ya Allah ka gyara muna imanin mu, ya Allah ka gyara mana shugabannin mu. Matsalolin da muke fuskanta arewacin Najeriya, ya Allah ka kawo muna mahita. Ya Allah ka san akwai matsaloli, talakawa suna cikin matsaloli, Allah kai ka iya kawo mahita, ya Allah ka kawo mana mahita. To amma kuma ya kamata mu sani mu yi karatu tare da aiki. Duk inda riba take, duk inda rashawa take, kakka yadda ka ci, kakka yadda a ci tare da kai, kakka taimaka wurin cin wannan rashawar. Duk inda ka san cewa abu kaza saba ma manzon Allah na, ko shugaba ya baka umarni, na sha baku misali. Misali yanzu kawai gwamna ya rubuta ma ciyaman na local government, an tura ma local government ɗinka naira miliyan 50, sai kuma a kewaya a ce ya maida miliyan 40 ya ɗau miliyan 10, sai ya faɗa ma gwamna ya ce ya ranka daɗe wallahi ban haka nan. Missa manzon Allah ya hana. Sunna kenan ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali na ne baku da irin waɗannan da yawa, cin hanci yana nan ya shiga cikin mu. Wannan cin hancin shi ke hana ƙasa zaman lahiya. Ya Allah ka kawo mana zaman lahiya. Wannan malamin Malam Musa Ayuba Luko, muna roƙon Allah ya ƙara mai lafiya. Allah ya tsare shi da makircin masu makirci. Allah ya tsare shi da sharrin masu sharri. Muna roƙon Allah duk wani ahli sunna da aka kulla mu makirci Allah ya kare shi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.